Allah shi ƙara ma lafiya da ilimi mai albarka. Yace shin ko ya halatta mutum ya sanya Alƙur'ani cikakke ga waya ta kuma yana zuwa da shi ban ɗaki domin biyan buƙata, wannan ko ya halatta?
Abinda muka ji malamai suna ba da fatawa game da sanya ƙur'ani cikin waya, cewa abu na wanda bai da laifi, domin memorin nan da ake sanya ƙur'ani ciki ne wani abu na wanda da za ka cire shi ba ka cewa ga alƙur'anin ka kamo shi ko kana taɓa shi. Ba haka kamar laya ta kaga ai ko laya mutum aka rubuta ayan ƙur'ani aka yake da laya, ya zama hirzi, ya zama kariya. Ko ka shiga da shi yau ci bisa misali, ko ka manta ko kuma ma baka manta ba, to baka yi laifi ba. Don me? Yanzu alƙur'anin babu shi inda aka iya gani balle a taɓa shi ko najasa ta taɓa shi. Shi rubutun na alƙur'ani an ka hana ka bar shi cikin najasa ko najasa ta taɓa shi. Nan duk wanda ya haka ya zama kahiri. Aka ce ko da ga hanya ka wuce alƙur'ani ko takarda ta alƙur'ani ko wani ɓangare na ayar ƙur'ani ko ayar ƙur'ani, ko cewa kai bari in je can in dawo sannan in ta wani ɗauke shi, an ka ce ka kayan ka. To don haka sa ƙur'ani ga waya bai da laifi, domin cikin wani hirzi take, wata kariya ta wadda ba ka iya cewa ga wannan abin ga ƙur'ani kana gani gani in ka ɗauko wannan memory ba ka gani ne. Don haka malamai suka ce babu laifi gare shi.
Sai wanda yake cewa, malam, menene hukuncin wanda ya ci bashi gare ka, ka yi ta neman shi biya ka ya ƙiya, ka yi ka gaji har ka gaji ka ƙyale shi da kuɗin nan, shina ganin wai wayo ne ya yi ma?
Ina bisa gare shi ya biya bashin da aka bi ne, don dai bashi abin tambaya na a wurin Allah. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai ingantattu ya tabbata mana duk wanda ya mutu ana bi ne bashi, za a daure shi sai radda an ka biya mai bashin nan. Farkon musulunci manzo Allah bai wa kowa sallah ya ana biya ta bashi sai an biya mai. Har akwai wani lokaci da aka kawo ta gawa ana son manzo Allah shi mata sallah, ya ce ana bin ta bashi, an ka ce abu manzo Allah ya juya zai taya ta, sai wani sahabi ya ce ya manzo Allah, na ɗauki nauyin zan biya bashin nan. To sannan manzo Allah ya tsaya an kai ma wannan gawar sallah. To amma da baya da aka samu ganimomi, aka ci garuruwa, aka samu ganima, in aka kawo mutum aka ce ana bi ne bashi, to manzo sallallahu alaihi wasallam shi ka ɗaukar nauyi sai a biya ma mutum bashi, sai manzo Allah shi mai sallah. Haka manzo Allah ya faɗa mana duk wanda ya mutu ana bi ne bashi, ɗaure shi za a yi tun cikin kabari ne, haka zai tashi kuma ɗaure da wannan bashi sai radda ya biya ko an ka biya mai. Shi yasa da mutum ya mutu aka kuma a yi ƙoƙari a bincika shin ana bi ne bashi. Akwai wani sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallama da ya karantar da mu wani abu wanda yana da kyau a ce mun yi aiki da wannan. Jabir dan Abdullah, lokacin da aka Allah ya ma mahaifinsa cikawa ya samu shahada, da ya roƙi manzo Allah a taimaka mai shi biya basukan da aka biya. Irin mu'jiza ta manzon Allah, Allah ya sa aka noma abin da har aka biya basussuka na abin da aka biyan baban Jabir, har aka samu ragowar linkin ba linkin ma na abin da ba a yi tunani ba na dukiya. To duk da haka nan Jabir yana ba shi ɗaya ka gado ba, yana tare da ‘yan uwansa mata da waɗansu daga cikin jikoki waɗanda shi uban ya ce a ‘yan musu wani abin dukiya. To duk da haka nan sai da Jabir ya tsaya, sai da an ka shekara 4 yana zuwa Makka. Duk an kai aiki haji sai ya sanarwa cikin mutane shi ce akwai mai biyan babana bashi. Shekara 4 sai an ka samu babu wanda ka biya, sannan ya to an karɓi wannan dukiyar don ɗaya gudun kai ya zam a ɗaurin mahaifinsa saboda bashin da aka biya ta. Don haka shi ƙoƙari shi biya.
Shi yana cewa, malam, menene hukuncin mutumin da baka damu da lamari ne ba, amma shi sai bibiyar ka yake yi ta kowace hanya tare da kulla ma sharri da hasada ga rayuwa?
To kai sai ka yi ƙoƙari kada ka ƙulla mai, kada ka bibiye shi. Shi an magani kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Ɗabi'u na manzo Allah, halayya ta ta gari mai kyau. In wani na ƙulla mai, kai kada ka ƙulla mai. To ba zai duk wannan abu da shiga ƙullawa, Allah na maka kariya gare shi. Amma da zarar kace za ka mai da martani, to kai kuma nan za ka faɗuwa.
Kuma ladan nan da aka watar ka samu wurin Allah ba za ka same ta ba. To shi kuma mai bibiya, ka ji dai abin da Allah ya faɗi da manzo ne sallallahu alaihi wasallama. A manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makir aynahu tarayani wa qalbuhu yar'ani, in ra'a minni hasanan da fanaha, wa in ra'a minni sayyi'atan azaaha." Ina roƙon Allah tsari daga aboki.